Gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaidan abin da yana da wurin mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa, zai tara ƴaƴansa shedanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report, zai ce masa ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki, wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa nayi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba, in an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine yafi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu, wa bi asma'il husna kullaha aidan billahi min al-abalisa, wa min sharri shayatin al-ins wal jinni, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryan mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, Shi shedan abin da yana da wurin mulkin sa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa. Zai tara ƴaƴansa shedanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report. Zai ce masa, ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki. Wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake yi a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa na yi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba, in an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a. Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu, wa bi asma'il husna kullaha a'idan billahi min al-abalisa, wa min sharri shayatin al-insi wal jinni, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaq wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryan mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaidan abin da yana da wurin mulkin sa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa. Zai tara ƴaƴansa shedanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report. Zai ce masa, ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki. Wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake yi a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa na yi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce.
To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba, in an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu wa bi asma'il husna kullaha aidan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni wa min sharri kulli mulin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryar mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaidan abin da yana da wurin mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa, zai tara ƴaƴansa shaidanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report, zai ce masa ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki, wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya ga addu'an da ake a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa nayi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba, in an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu wa bi asma'il husna kullaha aidan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni wa min sharri kulli mulin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaq wa zara'a wa bara'a.
Wa min sharri ma yabghi, sai a tofa a ruwan. Sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa. Sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryan mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaidan abin da yana da wurin mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa, zai tara ƴaƴansa shaidanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report, zai ce masa ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani, ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki, wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa nayi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba. In an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu, wa bi asma'il husna kullaha aidan billahi min al-abalisa, wa min sharri shayatin al-insi wal jinni, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adhu bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara.
Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryar mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaidan abin da yana da wurin mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa, zai tara ƴaƴansa shaidanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan yayi, kowa zai kawo report, zai ce masa, ni na sa yau an kashe wani, zai ce baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani ba aiki bane. Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki. Wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake yi a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa nayi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba. In an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi zatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi almani'u na'tajibu, wa bi asma'il husna kullaha aidan billahi min al-abalisa, wa min sharri shayatin al-ins wal jinni, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sa'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shedanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana da shi masifa. Sannan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su to normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryar mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan